Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Umaru Bodinga. Dalilin abin da ya sa ni wannan bidiyo shine akwai wasu bayan Allah waɗanda ya zan sun taho suna nuna wasu abubuwa, suna nuna wani bidiyo wanda ni shekara kusan 10 wani abu da sun kauce na dangane da ainihin magana da muka yi da mai girma sanata. So to mai girma sanata, na yi mishi laifi, kuma laifin da na yi masa, na yi mishi shine akan kuskure. Ni na tabbatar da kuskure na, sannan da hankalina da wayona da zamana da cizo bai kamata a ce na yi irin waɗannan abubuwa ba. To sai kaddara Allah, domin duk abin da za ka yi komi na rubuce shi, kuma dole sai an rubuta shi, yana rubuce, dole sai ka yi shi. Don haka shi yasa waɗannan abubuwan sun kasance ga wannan lokaci. Sannan waɗannan bayan Allah waɗanda ka ainihin yadda wannan abin yanzu suna tura shi, to tsakani da Allah suna tura shi ba da sani na ba, kuma ba da yarda ta ba. Sannan duk mai tura wannan abin ya ji tsoron Allah, kuma bayan ya ji tsoron Allah sannan shi tabbatar da cewa shina tsuwa na shi kai, sannan shina haihuwa, kuma irin waɗanda abubuwa suna iya faruwa ga kowane irin mahaluki. Sannan mai girma sanata, bisa tsakanina da Allah dattijo ne, kuma ni na tabbatar da dattijantaka tai da mutunci ne, don duk wanda a iri ne, duk wanda a iri ne, iri na ya mai irin wannan magana har ya kasance ga shiraye bai sa an ka taɓa shi ba, bai sa an kai mishi komi ba, to ya tabbata dattijo, kuma dattijo wanda ya san abin da shi kai. Domin me? Domin a halin da ake ciki yanzu a jihar Sokoto, duk wani iri na mai girma sanata shi na iya sa a kashe shi, ba a komi sai dai shari'a sai lahira. Amma bai sa an kai min haka nan ba a matsayi ne, saboda shi na dattijo ya san abin da shi kai. Don haka wasu waɗanda ke ganin kamar cewa a'a suna hidda wannan bidiyon ne domin su ɓata mini suna ko su ɓata mini wata kima da a gare ni tsakanina da wannan mutumin, eh ta ɓaci, amma ai Allah ɗaya abbe, manzo sallallahu alaihi wasallama shi ɗaya abbe kuri. Sannan ni na san da cewa na yi ma Aliyu Magatakarda Wamakko laihi, sannan na zo na iske shi gida ne har cikin garin Abuja gida ne. Na same shi ranar da za a rantsar da Isa Sadiq a ci da mun ka zo wurin rantsar sai ba mu ba a rantsar sai baran nan. Jama'a sun ka taru gida ne mutum ya 300. An kai addu'a, an haka ƙarshen addu'a. Aliyu mai girma sanata zai tashi tsaye, sai ɗaya ce mai ranka ɗaya ina da magana. Kaci ya tsaya ya juyo ce Umaru bi an magana ka ce abinda an magana. Ina jin tsoron ranar tsayin kiyama Allah shi haɗa ni da ni da kai gani ga ka ga Allah. Don haka na yi maka illa, na haɗu kalmomi waɗanda ba su da kyau zuwa gare ka. Akan haka nan ya sani roƙe ka saboda Allah da darajar ya Rasulullah ya ka yahe min. Har so uku ka ce ka yahe min da kanka. Har so uku. Mutanen da a cikin ɗakin nan kowa sai da ya ɗauki kalmar shahada. Mun ka kai ƙarshe mun ka hito. To yanzu gashi bayan an yi abubuwa duk sun wuce, ga wasu waɗanda ke son su ɓata mini suna ko su kada daraja ta zuwa gare ka ko ga jama'ar jihar Sokoto, suna son su kada daraja ta, shi yasa suka faɗa min, suka watsa waɗannan abubuwa domin su ci mutunci. To ni ba da yarda ta ba, kuma ina roƙonka har yanzu mai girma sanata, irin wannan dattijan takar da ka saba yi ta kana, ni na tabbatar da na imani da wallahi Alu kana jin tsoron Allah. Saboda in baka jin tsoron Allah, irin abubuwan da aka yi ma jihar Sokoto da irin mutuncin ka da aka ci, wallahi da ba a san iyaka abubuwan da za su faruwa ba. Amma dattijo kake, kuma ka san dai ka san mutuncin kanka. Ni dalilin abin da yasa tsakanina da Allah ga lalurar duniya babu wanda nika son in yi lalura da shi ko in bi shi irin ka. Amma dalilin abin da ya sa ba mu yi tahiyar siyasa tare da kai ba a halin yanzu, wallahi dalilin ni ban kusa gare ka. Abin da a rashin zama na kusa gare ka, sadda waɗanga matsalolin sun ka faru, kowa ni yo kusa gare shi na tunkaro shi sai ya nuna min cewa a'a ai na ɓaci Alu. Don haka tunda na ɓaci Alu, in ana magana in na taho sai a jaye. Sai na ga cewa to ba daidai bane, tunda lalurar siyasa ba harka addini ta ba. Sai ni ce to tunda ba harka addini ta ba, bari in lallaba in yi wani wuri inda aka saurari na. Shi yasa ni bakka, ba dalilin wani abu, ba dalilin ka ci mutunci da ba ko ka ci amana ta ko ka yi min wani abu. Na san samu baka iya ba kowa samu, samu ga Allah shi ke an rubuta, idan an haƙaddaro mutum shi samu, wallahi dole sai ya samu.
Ille iyaka harkar siyasa harka ta ta shedana, inda duk mutum ya yi abu bai samu ba sai shi ba Allah, sai shi kama wani. Yana ganin kamar mutumin nan da ya kama yana iya mai wani abu, to bai iya mai komi sai Allah. Don haka ni ina roƙonka mai girma sanata, ka yi haƙuri da duk abubuwan da ka gani tsakanina da kai. Kana nan wajenka, ni kuma ina nan wajena, kuma ina nan ina kariyar mutuncin ka gwargwadon hali. Duk inda ya kamata in kare mutuncin ka zan kare. Sannan ta.